To nan wannan ka'idar har yau kanta ake ƙoƙarin ɓadda musulmi. Za a je a rufo abu, a yi masa rufa-rufa, a samu masani na ilimin psychology wanda zai nemi ina ne raunin mutane yake, wato weak part, sai a shigo musu ta nan, sai a jefa musu rauni, sai su ɗauka. Kusan yanzu waɗanda suke yadda Allah yana iya komai kaɗan ne, sai dai a baki. Amma in rintsi izo za ka gane mutane za su fallasu, ba sa iya yadda da shi subhanahu wa ta'ala. To suna irin waɗannan abubuwan har yau har gobe akan haka suke. Sai a shiryo wannan, sai a shiryo wannan, sai a shiryo wannan, sai a shiryo wannan. Musamman yanzu da ake da irin hukumomi na dokoki na jihohi da na tarayya, yanzun nan sai a je a rufo wani abu daga wata ƙasa, sai a kawo, sai a yi doka a kai. Yanzu kamar dokar ƙananan yara, in ka zauna ka kalle ta kaf, ta 'ya'yan shegu ce, irin 'ya'yan da aka yar a titi na ƙasashen Turai wanda ake so a musu galihu. Amma 'ya'yan da suke da uwa da uba, Ƙur'ani yana tarbiyyar yadda za a yi musu, Annabi alaihi yana tarbiyyar irin yadda za a musu. Har ta kai Annabi alaihi salam yana cewa duk wanda ya ƙwace wa mace ɗanta bai yi famfara ba, ya raba ta da shi ko dan an sake ta sun yi fushi ya karɓe shi, Annabi alaihi salam ya ce farraqa Allahu bainahu wa baina ahibbatihi yawmal qiyamah. Allah ya raba tsakaninsa na masoyansa in kiyama ta tashi. To wanda suke da wannan, yaushe ake buƙatar wata doka daga kafiri ya rubuto teka nan ya ce ita za a yi aiwatar da ita cikin 'ya'yanmu? To haka suke ta yi. Su ko mutanen da suka isan su yin sai ga san addinin ba, sai a zo kuma a haɗa kai da ƙungiyoyi, a zo a yi ta bumbunkiya, ƙarshe sai a zo a yi wa mutane irin waɗannan abubuwa. Suna nan kullum a haka suke. Waɗannan social media za ka ga suna ta shirye-shiryen abubuwa. Yanzu ka ga suna ta fito da abubuwa na yaran musulmi, sun fara cewa suna bautar Iblis ko ɗan shaiɗan, kuma sun san shaiɗan ɗin ne, saboda waɗansu dabaru da ake ana ta sakar musu, ana ta sakar musu, sai su ruɗu su ɗauka gaskiya ne. Wannan shine har yau kansa ake. Sannan za mu zo inda za ka ga halin da ake ciki yanzu, wanda aka yi ta shirye-shirye, suka tsare-tsaren da za a yi, saboda mafi yawan ƙasashe shugabannin sun zama a aljihun ƙasashen kafirai suke. Sun yi ƙoƙarin da za a ɗauko Ƙur'ani da Attaura da Linjila a haɗa su guri ɗaya, a mai da su littafi ɗaya. An da Allah ya ceci duniya yau, da yanzu a cikin aikin ake, malaman Saudiya ne suka ce sam wannan ba zai ba wanda ya isa wannan. Ma da sun yadda sun miƙa wuya, to da yanzu an shiga wannan abu. Kullum a cikin irin wa'annan ake. In an zo ana zaune a ƙasa, sai a ce a yi dialogue, dialogue, a haɗu da wannan da wannan, wai a tattauna. To mu kuma in an zo da rashin basira, to sai a ce an yadda a tattauna ɗin. Babu dalilin tattaunawa, babu. Abin da ya sa babu dalili, akwai wata rana ba na mantawa, an yi taro a Kaduna, aka gama aka yi wannan bumbunkiyar, aka ce ai sai ai dialogue, ai kaza kaza. Allah ji Malam Ibrahim Umar Kabo sai ce to shi yana da magana, ya yadda za a yi, amma mu musulmi Ƙur'ani ya ɗora mana cewa sai mun yadda Annabi Isa alaihi salam bawan Allah ne, manzon Allah ne, kuma wajihan fi duniya wal akhirah. Ƙur'ani ya gaya mana na Maryam al'azara mutuniyar kirki ce, tana cikin wayanda Allah suka yarda da ita, siddiƙa. To ya ce to don haka musulunci ya yarda musulmi namiji zai iya auren ba nasariya, Kirista ko Yahudu, saboda shi in ya aure ta ba za ta sami suka a gurinsa akan Annabi Isa ba alaihi salam, ba za ta samu suka akan Nana Maryam ba. Ya ce to amma su kuma da ake samiye da su sun sauka daga cewa Annabi alaihi salam yaudari ne. In suna kan wannan, to ba ran da musulmi za su tattauna da su. In dai suka sun yadda Annabi mayaudari ne, ya zo da yaudara, ya yaudari mutane akan su alola su wane ne, to suna kan wannan, a ina musulmi za su tattauna da su? La tujadilu ahlal kitabi illa billati hi ahsan.
Sai abu mai na hankali wanda za a tattauna kamar yadda muka rubuce a can cewa Annabi Ibrahim alaihi ya riga Annabi Musa alaihi salam zuwa, ya riga Annabi Isa zuwa. To ta ya za a yi a ce kuma Annabi Ibrahim alaihi yana bin addinin Annabi Isa da Annabi Musa? To irin wannan su ake yi, amma ba irin wannan ba shirme za a yi. To